Za a tafka gagarumar muƙabala tsakanin Sheikh Pantami da Sheikh Idris a kan carbi.
Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi? Amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne. Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne.
Zaka dai carbi ba sunna ba ne. Wannan shine abin da addinin musulunci ya sani, shine abin da malamai suka faɗa.
Amma magana da ni har yanzu ban mai adiresin matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce, ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tun da ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne, in kai da yatsunka a wuri na fi falala.
Wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa. Ya zo nan tashanka ta Ƙibla, mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa in kawo nawa.
Wata sabuwa ta kuma tasowa, inda a yanzu haka ake shirin tafka gagarumar muƙabala tsakanin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami da Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda Sheikh Pantami a tashi matsayar, a tashi fahimtar, ya ce babu laifi idan mutum ya yi amfani da carbi domin ƙirge. Shi kuma Sheikh Idris a tashi fahimtar ya ce ina, wannan ba daidai ba ne, tsantsar bidi'a ce. Su dai waɗannan fitattun malamai guda biyu, wato Sheikh Idris da Sheikh Pantami, gaba ɗayansu ba wanda yake ta'ammali da carbi. Hasali ma waɗanda suka fi riƙe carbi ɗin a Najeriya 'yan ɗariƙu ne, wato kamar 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya da dai sauransu. Shi kuma Sheikh Pantami da Sheikh Idris gaba ɗayansu ba sa cikin waɗannan ɗariƙu, domin ko su gaba ɗayansu suna ɓangaren Izala ko kuma a ce Salafiyya. Sheikh Pantami a bayaninsa wanda ya akan carbi, bai ce dole sai mutane sun riƙe carbi ba, sannan kuma bai ce riƙe carbin addini ne ba. Kawai in dai mutum zai amfani da shi a matsayin na'urar ƙirge, kamar dai yadda ake amfani da kalkuleta wajen lissafi, to in dai haka ne babu wani laifi a cikin yin amfani da carbi. Yanzu idan aka ce maka 7 sau 77 a tara sau 777, sannan a ɗebe 19, daga ƙarshe kuma a raba ta gida 20, wannan koda za ka iya lissafawa, to ƙwaƙwalwarka tabbas za ta sha wahala. Amma idan ka samu na'urar ƙirge wato kalkuleta, a cikin 'yan daƙiƙu za ta baka amsarka. To haka shi ma tasbihi ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hailala ko istighfari da dai sauransu. In dai har adadin da zaka yi yana da yawa, to dole ne fa kana buƙatar carbi, domin kuwa shi zai taimaka maka wajen sauƙaƙa lissafin adadin da zaka yi. Sheikh Pantami ya ƙara da cewa a shekarun baya shi kansa ya ɗauki wannan magana ta yin amfani da carbi da zafi, domin kuwa da kansa ma ya taɓa karɓe carbi a hannun wani a ƙasar Saudiyya ya kuma tsitsinka carbin. Duka kuma ya yi hakan ne a lokacin saboda yadda ya ɗauki maganar da zafi. Amma yanzu bayan ƙara zurfafa karatu da bincike da kuma ƙara fahimta, ya gano cewa waccan ɗaukar da ya da zafi a kan carbi ba daidai ba ne, kuskure ne. A ƙarshe dai Sheikh Pantami ya yi kira da babbar murya akan cewa duk wanda yake ganin yana da hujja ƙwaƙƙwara kuma ta ilimi akan wannan magana ta carbi, to ya fito zai yi muƙabala da shi ko wane ne.
Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba su san addini ba, daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40 irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi ina magana wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi? Amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge.
Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bid'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bid'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bid'a ba ne. Manya manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma adiresin matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne, in kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a sai mu zauna sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan damun yi, ana shiga masa ce ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi, kawai don wani wanda ya saba da kai ya riƙe sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko? Haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, sai ai tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan ba wanda ya yi ta ba, duk sabaninka da shi ka masa adalci.
To kwana biyu dai da Sheikh Pantami ya wannan magana, kuma har yanzu ba malamin da ya fito ya tanka masa ko kuma ya amsa kiran muƙabalar tasa, sai Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, kamar yadda za ku ji daga bakin Sheikh Idris ɗin, inda ya bayyana a shafin Kibla FM.
Wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa, ya zo nan tashanka ta Ƙibla mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa in kawo nawa. Kamar yadda yake faɗa cewa ya amsa goron gayyata, to ya san dai ni ba zan je masallacinsa ba, shi ko ba zai zo nawa ba, ya san ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Ƙibla live, ya kawo hujjojinsa in kawo nawa. Amma ba irin wannan munazara ta a bashi minti 5 minti 10 ba, akwai tambayoyin da yake so masa direct kai tsaye, shi ma ya mun kai tsaye don natija ta fito don a samu result. Na amsa masa da babban murya, amma tare cewa amsa da nake yi na amsa ne don kar ya samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba. Amma in ba dan haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da kai mahada ce a yi muƙabala kanta ba. Kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai da suka yi a kai, wasu ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina goyon bayan waɗanda suka ce bidi'a ne, kuma ina da dalilai na, kuma na sha kawo su ma jama'a sun ji.